مسلمات منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات
والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama wannan rana mai albarka. Yau muna Lahadi 7 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1000. Cikin zamantakewar sai kaza ne ya kamata ko kaza ya kamata. Tunanin abin da ya halakar da munafukai kenan, suna ganin yaya za a ce kuma an yi haka, ya za a ce an yi haka, ai mutane ne su waɗannan mataye, bari dai Allah ya zaɓe su, kuma ya ce ma babu mata irin nasu. Ya nisa annabi lastunna minan nisa'i in ittaqaytunna fala tahdana bil qawli fi ma alladhi fi qalbihi wa kullu qawlan ma'rufa. Ya ce ba irin matan duniya ba ne. To sun samu wannan fa miza ne saboda kimar manzon Allah, ba irin matan duniya kuke ba. To waye ja musu wannan matsayi? Mijinsu shine sayyidina Rasulullahi. Saboda haka in ka ji wani abu ya abu sai da Aisha, sai da Hafsa akan maganar sai da Mariya akan abin da ya abu, ko maganar zuma ɗin nan na gurin sai da Zainab bint Jahsh, ko kuma abin da yake muke cikinsa a yanzu dangane da matsayin Sayyida Aisha kuma gaba ɗaya Sayyida Aisha wanda annabi ya kuso. Haka Allah ya shirya. Mun karanta a jiya cewa annabi sallallahu alaihi wasallama in ya zo da abin rabawa, abin da za a iya rabawa kenan, abin da za a iya rabawa, sutura ce, abinci ne, wani abu ne, wannan zai iya rabuwa a zahiri kowa ya ɗauka. Annabi in yayi wannan rabo ya ce Allah na yi abin da nake da iko a kai, kada ka kama ni da abin da ba da iko. Me abin da mutum ba shi da iko? Mallakar zuciyar ɗan adam, domin Allah shine muqallibul qulub, Allah shine mai juya zukata. To wannan kenan. Muna cikin magana sai da Aisha dangane da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kulawa da ita, kuma Allah ne ya kula da ita. Yana daga cikin mizar sai da Aisha jiya abin da muka rufe cewar a halin yanzu haliyan Annabi a ɗakin sai da Aisha yake. A yanzu nan, a maganan nan da muke a yanzu, manzon Allah yana cikin ɗakin sai da Aisha. To ya mutum ya iya? Allah ne ya zaɓe ta. Allah ne ya zaɓe ta. Babu inda mala'ika Jibril yake zuwa ya samu manzon Allah a cikin matansa. Baya zuwa ɗakin kowace, baya zuwa gurin annabi a lokacin da annabi yake tare da kowace, sai da Aisha ɗin nan. Kuma ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata certificate, ya bata result, ya bata shahada cewa ilimin al'umman manzon Allah gaba ɗaya tana da rabi. Wasu hadisan mata suke sai da Aisha tana da wato biyu cikin ukun ilimin al'umman manzon Allah. Wannan jai yarinyar da kuma ya raɗin nan ne. Kuma shekarar ta tara fi tare da manzon Allah. Domin tana yi shekara 7 a Makka aka yi auren, amma ba a tare da ita ba sai ana Madina tana yi shekara 9. Kuma annabi ya shekara 9, tana shekara 18 manzon Allah ya bar duniya. Amma annabi ya ce tana da rabin ilimin al'ummar manzon Allah. To ya mutum zai yi? Sai sallamawa. To shi sa kuma matsayin da Allah ya bata ɗin nan na farin jini a gurin manzon Allah, kamar yadda za mu samu, ai duk mutumin da ya samu ɗaukaka sai ya gamu da ƙalubale. Yawa, ɗaukaka haka ma kadai ba ta ma kusa da manzon Allah ba. Duk wanda Allah zai ɗaga shi to sai ya gamu da ƙalubale. Nana Maryam lokacin da ta samu cikin nan ta kumfe ko ta ce ya laita ne mitu qabala hawa kuntu nisiyan masiya. Ni ina ma na mutu kafin ma wannan lokacin.
Ma'ana ana nuna wa duk wanda zai zama wani abu, to Allah zai haɗa shi da ƴan adawa, ƴan taɗiya, ƴan hassada, ƴan gulma, ƴan tsugudidi, ƴan bala'o'i kala-kala. La ta ta'allama idza ra'aita zatil khalqi li za kulikta ajral adha minhum li alla tarkara ilaihim bal lil ilahi barka. To wannan wa'azi kurin Alqur'ani yake mana da wannan hadisai na manzon Allah saboda mu san yaya rayuwa take. Saboda haka je idan ba a manta ba akan maganar cewa su waɗannan mataye ummatul mu'minina na manzon Allah sun kasu gida biyu. Akwai tawagar da sai da Aisha, kuma tawagar da sai da Ummu Salama suke, kuma ko ina suna da yawa. Saboda haka suka turo ita sai da Ummu Salama akan tewa manzon Allah bayani, wato kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kulawa da sai da Aisha za'ida, wato soyayya mai yawa. Har daga ƙarshe ita sai da Ummu Salama ba ta samu amsa da za ta bai waɗanda suka wakilto ba, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya gaya mata. Daga ƙarshe suka turo sai da Zainabu binti Jahsh, domin ita ma mace ce wacce take tana daga cikin dangin manzon Allah ma ita. Saboda haka summa arsala ita sai da Zainab da ta zo, ai ta yi maganganu a nan makwana, ta yi maganganu, maganganun da mun riga mun yi magana. Wannan tsakaninsu ne, tsakanin abokiyar zama da abokiyar zama. Har ita sai da Aisha da ƙarshe ta mayan mata da magana, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai wannan yar Abubakar kenan. To kaga an gama da wannan. To ta ina har yanzu sako da basu waɗannan mata idiyan suna neman yaya za su jawo hankalin Annabi ya koma gare su saboda farin jinin Sayyida Aisha. Summa arsalan nisa'u Fadimata. Su waɗannan mata sai ga to tunda aiken da suka turo na wakilci na Sayyida Ummu Salama ba su samu cimma nasara ba a yadda suke so, cewar Annabi ya bar Sayyida Aisha. Sanda suka turo Sayyida Zainab, ita ma wannan aike ba a samu cimma nasara ba. To wace hanya za a kama? Tunda ɗauki ba daɗi ne na rayuwa, sai suka aiko ‘yar manzan Allah wacce annabin ya fi so, jinin annabi, tsokar annabi, yardajjiya, mardiya, radiya ke, kuma alawiya, shamsiya, duk sunayen sai da Fadima ne, suna da yawa da yawa ma. Wasu yanzu sun sa ‘ya'yansu Radiya, ban san Fadima ba ce, kawai sunanta Radiya, ban san Fadima ba ce, Fadima ce yayi lakabinta ne Radiya, da ba su yake ta Lariya ko Raliya, Raliya ko Mardiya ɗin ma, ita ma lakabin Fadima ne. Da yawa wasu sun sa ‘ya'yansu Shamsiya, Shamsiya, ba ma san Shamsiya ba da ba, Alawiya da sauransu. Amma dai Zahara'u kai an sani, ko Binta, ko Batulu da sauran makamancin wannan. Salamun ala zaujil Batuli wa zaujihi wa thalithu arkanil khilafati samiya. Saboda haka sai suka turo Sayyida Batuli, Fadima kenan, ta zo gurin manzon Allah. Fa dakhalat, ta shigo gurin Annabi. Zama na dai gidan manzon Allah ya zo. Saboda haka wakala ta ce, ya baba, shine takadiri, ya babana, nisa'uka, matayenka ne suka turo ni. Yan shirka Allah, sun ce suna haɗa ka da Allah, al'adala, a samu daidaituwa. Kuma ai an riga an yi adalci tuntuni, annabi ne adilu, annabi ne adilu kuma adalu. Har lokacin da ya rabo wani munafiki ma ce ya yabo ce wa manyan adali illa mai adilu rasulullah. Wai zai adalci duk duniyar nan ba annabi ba? Wannan dai soyayya azaliya ce tsakaninsa da sai da Aisha. Sai haƙuri. Da ce ga abin da matan suka faɗa bibinta Abi Bakar, lamarin Aisha abin ya kai ya kawo. Kaga da ita ake magana a ɓangaren Mariya, da ita ake magana akan Zainab, akan zuma. To dama kuma ita ce kololuwar manufa. Dan sahabiya ta manzo Allah wa kafa so ce sai da Aisha. Saboda haka da yanzu mu ci gaba da magana sai da Fatima. Kana sai manzo Allah ya ce da sai da Fatima, anti bid'ati, ke tsoka ta ci, tsoka ta ci, a tuhibbina ma uhibbu, Shin abin da zan baki amsa, kina son abin da nake so ko ba kya son abin da nake so? Ne annabi ke so? Sai da Aisha. Haka Allah ya shirya. Kina son abin da nake so ko ba? Kala sai ta ce na'am, ƙwarai ya Rasulullah. Ana la uhibbu illa ma tuhibbu. Ni wallahi ba abin da nake so sai abin da kake so. Mu Allah ya narkar da mu a cikin soyayyar abin da annabi yake so.
Amin.
Kala sai manzon Allah ya ce da ita, abin da zan gaya miki gaskiya, izan tuhibbina Aisha ta faqat. Yanzu dai abin da nake gaya miki, ganin girma da daraja da kaddarawa, ki so sai da Aisha. Shine babban abin da nake jan hankalinki. Ki so sai da Aisha kuro. Shi sa musulmai wasu masu ra'ayi na ƙiyayya sai da Aisha rami ne na kwazazzaban bala'i, Allah ya kare mu. A ce matar annabinka za ka yi wa adawa, za ka dinga kai wa hari, kana zagi. To Allah ya tsare mu daga wannan bala'i. Kuma ta game da irin wannan, sai da Aisha an fita yaƙi, an yi ƙuri'a, ta ɗau ƙuri'a da ita za a fita. Rayuwa ta Larabawa daban take da sauran wasu ƙabilu, kuma kowaɗanne mutane da yanda al'adarsu take, idan aka kawo musu wata al'adar sai su yi bambara kwai. Su Larabawa tuntune sukan yi tafiya da matayensu, kuma annabi balarabe ne. Shi sa ayat taimama, me ya jawo dalilin sauka ayat taimama? Ta nake daga yaƙi aka dawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sayyida Aisha, kuma yana kwance akan cinyarta. Haka ba karatun yake. Yanzu malam Bahaushe ya ji irin wannan a ce ai ga babanka da babanka yana kwance akan ya kai ka ga babanka haka, ka ga a'a. Su al'adar su ce. Akwai larabawan da a yanzu ko gaisuwa za su daga tafiya suka dawo za su yi murnar wane ya dawo. Rungumar mutum za a yi. Su al'adar su ce. Kamar yadda mu da muke durƙusawa mu ce baba ina kwana, shi sa aka dinga rigima da waɗanda suke da yankan ɗanyen yankan rake a addini. Suka zo suka dinga kafarta mutane, in ka durƙusa ka gaida babanka shirka ne kaza, in ka gaida babanka ce a'a, al'adar mu ce ta gudana haka. Su kuma ai larabawan su al'adar su, ko babba ne ya dawo daga tafiya, ƴaƴansa mata baligai ko daga gidan aure suka zo za su tare shi, al'adar su runguma. To a Hausa ka zo kuma kai wannan.
Yau.
Can al'adar su ce, nan mu al'adar mu durƙusawa. Idan ka ɗauko al'adar runguma, mutum babba magidanci ya dawo daga tafiya, Allah ya sa t-shirt ce a jikinsa da dogon wando, yarsa baliga tana gidan aure, ta zo sannu baba da zuwa, ya rungume ta rungume shi. A ƙasar Hausa ɗan iska sunansa. A ƙasar Hausa.
Gaskiya. Allah saka alkhairi.
Ehe, ina fata an fahimta.
Na'am.
Ai akwai ƙabilun da su gaisuwarsu su zo su dinga shafa gemun babba, suna jan gemun, suna jan gemun. Yanzu babanka ya dawo daga tafiya, ka zo kana jan gemu, jan gemun ubanka, kana sannu da zuwa, sannu da zuwa. A ƙasar Hausa ma wannan ɗan iska sunan. To shi yasa idan mutum aka so a rikita mutane a addini, sai a ɗauko abin a juya shi ta wato ɗabi'a. Kaga hadisin cewa manzo Allah yana kwance akan cinyar sai da Aisha, an nemi ikidinta. Me ikidi? Sarƙa ko tsakiya, ko wani abu dai da ake ratayawa ba samu. Har gashi ba ruwa, sahabbai suna ta maganganu, gaskiya Aisha ta tsayar da annabi, shi kuma bai tafi ba. Har sayyidina Abubakar ya zo ya kawo mata duka. Haka karatu yake. Ta ce wallahi ba dan annabi yana kwance akan cinyata ba, wallahi na son zabar a guje, amma annabi yana kan cinyata. Ya ka duka sai na Abubakar, saboda ya yasa ce, ya ji abubuwan da ake ta faɗa a can tawagar zaɓai. Daga ƙarshe Allah sai saukar da ayat taimama akan dalilin ta. Allah ya ce to in maganar rashin ruwa ne, ni na yafe a sallah ba alwala.
Usaid bin Hudayr zuwa ya ce kai ala Abubakar, wannan ba shine farkon albarka ku ba. Ba shine farkon albarka ku ba akan da aka saka da ayatin. To haka idan ka tafi maganar hadisul ifki, su munafukai fa daman kiyayyar annabi ce a cikin zuciyarsu. Su shigo ta nan, su fita ta nan, su ɓata ma sayyidina Abubakar in suka so, su ɓata ma sayyidina Umaru, su ɓata ma Abu Huraira, su ɓata ma sayyidina Aisha, su ɓata ma sayyidina Hafsa, duk dai da maganganu. Hankalinsu bai kwanta ba sai da sai kai mummunan farmaki ga sayyida Aisha. A yaƙin nan na hadisul na suratul Banil Mustaliq. Bayan an dawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a al'adarsa tawagar gaba in ya to a baya ana barin kamar sarkin Ƙaraye wanda yake zuwa a ƙarshen hawa, yana dudduba mai aka manta, mai aka bari, mai aka bari. Wane ne? Safwan bin Mu'attil shine a ƙarshe. Ai ita sai da Aisha lokacin da aka saukar da ita a zangonta tana ƴar ƙarama a lokacin an ɗora ta a cikin darbuka. Darbuka wata ƴar hema ce haka ko kuma wani ɗan akwaku da ake ɗora wa raƙumi. To ta lokacin ba ta girma ba, saboda haka a nan sai aka tafi aka barta. To ƙa'ida idan baka san gari ba, kamar yadda basu yake cewa saurari daka, a inda ka ɓata ɗaya za a zo a same ka. Sai da Aisha ta tsaya a nan. Bayan an je zango sai aka duba ba ga sai da Aisha ba. Shi kuma Safwan dan Mu'attil ai shine yake duddubawa, yana zuwa, daman ya riga ya gane fuskar Aisha tun kafin a saukar da hijabi. Domin wannan abin da ya afku na hadisul ifkin amanta ba cikin sira, ai a shekara ta 5 ce, kuma a wannan shekarar aka saukar da hijabi. Kaga kenan ya san fuska, ya ce subhanallah inna lillah, tace iyaka maganar da yake nan. Ya kwantar da raƙumi, na hau kan raƙumi ya jawo ni. Can gari ya waye ana jiran ta ina sai da Aisha za ta fito. Su munafukai dama suna kiyayya gare ta, suna so su jefa wa gidan manzon Allah sharri. Shikenan Safwana yana towa da ita, ta ka ce ai ga Safwana na, to ai ga Aisha ne. Sai kallon kallo, eh eh, daman fa akwai magana ba kaje iska suka je wannan. Sai da Aisha a wannan lokaci te kuka, te kuka, na ita ba ma ta san ana ta kaza ba, ana ta kunza gwari a gari. Haka aje aka jefe ta da lalata. Har yanzu akwai waɗanda suke kan wannan fa'ida har yanzu. To matar Annabi Nuhu ma wannan kafiras, matar Annabi Lutu wannan kafiras da aka ce fa khana tahuma, ba zina suka yi ba. Kawai dai waccan ita matar Annabi Nuhu kuma yadda za mu samu tana gaya wa kafiran zamanin, kar ku damu, ni ce uwar gidansa, na san halinsa, yana da ciwon taɓin hankali, in ya tashi sai dai haƙuri. Kaga sharri ce ta mutu a kafirci. Ita kuma matar Annabi Lutu saboda sharrinta, idan mazaje sun zo, saboda su maza suke nema kafiran, sai ta inda daddare ne sai ta kunna wuta, sai a gano wuta tana musu alama. In kuma da rana ne sai ta turnuƙa hayaƙi. Amma ba a taɓa samun matar wani annabi daga annabawa ta yi lalata ba, ba a taɓa yi ba. Amma munafukai sai da suka jefa wannan sharrin gidan Annabi Muhammad. Saboda Allah ya jarrabi annabi da ƙaunarta, kuma Allah ya jarrabe ta da ƙaunar manzo Allah. Shi yasa lokacin da aka wannan abin te kuka te kuka, abin da sai na Abubakar ya gaya mata da mahaifiyarta Ummu Rumana, ki yi haƙuri, lallai duk wanda Allah ya jarrabe shi da soyayyar wani babba sai ya ɗanɗana kuɗarsa, kuma ko gobe haka yake. In ka ga ba a yi ma hasada, kai ba kowa ba ne. In ka ga ba a yi miki hasada, ke ba kowa bace. Ai in dai kaga adawa to ɗaukaka ce, amma kawai ka zama hoto fanko, to wai na ruwan mutane da kai? Ba ruwan mutane da kai. To wannan shine maganar abin da ake ciki. Shi sa muka ce za mu shiga gidan annabi tun shekaran jiya. Musulmi mumini ya kame ko ɗar kakkasa tunaninka ya ɗarsa ma wani abu na cewar ai a'a, shi duk abin da annabi ya yi daidai sunan wannan abu. Saboda haka da aka turo sai da faɗi ma abin da abu ya kenan. Kuma wannan masu duba firiya da tafsiri, muna dai sifilin ƙarshe, Sifili na shidda, shafi na 178 ne. Ga hadisin nan wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaita. Ga hadisin nan aka kawo shi full. A kharaja Shaykhani fi sahihaihima an Aisha radiyallahu anha. Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi, ingantaccen hadisi a cikin littattafansu ingantattun wallafa, wato Sahih Bukhari da Sahih Muslim kenan. Daga sai da Aisha, Allah ya kare da gare ta, cewa anna nisa'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, matayen manzan Allah, kunna hizbaini, tawaga biyu ce a gidan manzan Allah. Ɗaya tawagar akwai sai da Aisha a ciki, akwai sai da Hafsa, akwai sai da Safiya, akwai sai da Sauda. Ɗaya tawagar kuma akwai sai da Ummu Salama, akwai ragowar matayen manzan Allah. To musulmai sai suka zama su sahabbai sun san inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake jin daɗi a ran da yake ɗakin Sayyida Aisha. An ɗan yi irin wannan magana a jiya in an tuna. Kar ka ji kamar maimaita akai, karatun ne yake maimaita kansa. Saboda haka su sahabbai sun fahimci cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗakin Sayyida Aisha, gaskiya ya fi jin daɗin rayuwarsa. Shi yasa lokacin ma da ya kwance jiya, ai matayen ne da kan suka lamunce, suka ce je kake ƙara jijiyar ka a inda ka fi so, nan inda yake kwancen nan ya fi so. Zamanin Rasulullahi khairu zamani wa ɗaibatu khairul khalqi khairu makani. Wa ɗaibatu khairul khalqi khairu makani, nan shine khairul makani. Ko irin su madinatu khairul khalqi ɗaibatu a'azamu biladi ilahi alamin wa abkham mahallatu nasr Mustafa wa junudi wa ansarihi fa wan nabi wa fiha mamarru lin nabi wa muqarruhu. Gurin da annabi yake kwance yanzu bi hal buqatul uliya min al bait azam, ta bu baitu, tunda ba mai ita ne, ba mai baitin ne a cikin sa ba, shi ko wannan mai gurin ne a gurin. Saboda haka wannan abin da ya faru kenan. Fa iza kanat inda ahadihim, amma idan manza fa iza kanat, haka ne ko, fa iza kanat inda ahadihim hadiyya, sai ya zama na sahabban nan sun fahimci cewa a ranar gurin sai da Aisha idan suna da abin kyauta, sai mutum ya koye, ba zai kawo ba sai ran da manzo Allah yake ɗakin sai da Aisha, sai ya aiko. To kaga ya riƙa faranta masa rai akan faranta rai kenan. Sai tawagar sa sai da Ummu Salama suka ce da ita, ke ce babban mu, ki je ki magana da manzon Allah ya gaya wa sahabbai, kallimun nasa shine karatun, ya gaya wa sahabbai ya ce da su, kai sahabbai, man arada an yuhdiya ila rasulullah, wanda duk yake so ya ba da wata kyauta ga manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda duk yake so ya ba da hadiyarsa ga manzon Allah, to ya kawo wannan hadiya kawai a duk ranar da annabi yake ko ina ne, kada wani ya sake riƙe wannan. Mata manzala ne suka faɗa haka, tunda ai suna da haƙƙi, tunda matansa ne misali, dan sun faɗa haka, to kai dai ba ruwanka. Suka ce a gaya, suka ce sai da Ummu Salama ta gaya manzon Allah wannan. Wannan muna karanta gundarin hadisin ne na Imam Bukhari da Muslim, cewa duk wanda yake so ya kawo da ya kawo zuwa duk inda manzon Allah yake. Sai da Ummu Salama ta zo ta gaya manzon Allah, falam ya kullaha shay'an, annabi bai bata amsa komai ba. Bayan ta koma suka tambaye ta, ta ce manzon Allah bai ce min komai ba. Sai suka ce ki sake komawa ki gaya masa. Haka ta sake dawowa ta gaya manzon Allah, dawowa ta ɗaya, dawowa ta biyu. In ta koma dai, wato dawowa ta biyu da ta uku kenan. In ta koma ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai bata masa. Shi kuma yana shi fa annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah. Yanzu idan tunanin ka to ya manzo Allah an zo an tambaye shi kuma bai ba da amsa ba, to Allah ne bai ce a ce ba. Baka san ce aye wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, me gaba?
Ma yantiqu
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Ita kanta amsar da za a bai wa sayyida Ummi Salama fa wahayi ce. To bai zo ba. Eh, nabiyyun bi ghairil wahayi la yatasarrafu. Allah bai kawo wahayin da za a gaya mata ba. Shi manzan Allah duk ba abin da ya faɗa wahayi ne. Inda ca ya to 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 din wahayi ne. Shi sa Allah ya rufe abin.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Yawa. Saboda haka su biya sau bai gaya mata komai ba. To shine ma qala li shay'in qulna laha kallimi, ki je ki masa magana hatta yukallimi, har sai ki naciya, ki je ki ta yi har sai ya miki magana. Saboda haka sai ta ƙyale magana, sai da ya dawo gurin kwananta ranar ta fadara ilaiha makallamar faqala laha. A ran da ya zo kwananta ita wa ita sayyida Ummi Salama, sai ta ce da manzan Allah, ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da mata suke faɗa. Sai manzan Allah ya ce da ita, to bari in gaya miki, yanzu hayin ya zo kenan, la atuzini fi Aisha ta, abinda nake so gaya miki Ummi Salama, na haɗa ki da Allah, kar a haɗa baki da ke, kar ki shiga cikin cutar da ni akan Aisha. Wanda kuwa cutar da manzon Allah ya halaka. Shine amsar da ya bata. Fa innal wahaya, domin yana daga cikin abin da Allah ya nuna mun matsayin sai da Aisha, hatta wahayi da zuwan Jibrilu lam ya'tini, bai taɓa zuwar mun ba, wa ana fi fi thawbi mar'atin, muna tare da wata mace daga cikin matayena illa Aisha. Shi kansa Jibrilu ran da nake kwanan gidan Aisha yana zuwa, malaika ne, shi ma ya san karatu. Qalat, sai da Aisha ta faɗa a hadisi, fa qalat, sai Ummu Salama ta ce, atubu ila Allah, astaghfirullah, na tuba zuwa ga Allah. Ita Ummu Salama kan ba da ce da manzon Allah ba. Kun manta mijinta sahabi ne Abu Salama, lokacin da ya rasu a gurin yaƙi, ai maza ta shiga koyarwar annabi kafin annabi ya aure ta. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni min musibati hadhihi wa akhlifni khairan minha. Ya ka ta faɗa. Ta ce daga Allah muke, ga Allah za mu koma. Allah ka tsamar da ni daga musifar nan tawa, kuma ka bani halifanci, ma'ana ka bani maye gurbin Abu Salama. Ta ce kai waye mahaifi Abu Salama? Ai sai dai saboda annabi ya yi addu'ar sai ni, amma ai ba zan samu wanda ya fi Abu Salama ba. To tunda annabi ya ba da addu'a a yi, in an yi sai addu'ar ta ci. Tana gama idda annabi ce yana santa. To wake magana Abu Salama kuma da Salaman da Abu Salaman da Ummu Salaman da makowa.
La ilaha illallah. Duk la ilaha illallah.
Ai ba kowa. Annabi ya aure ta. To kaga nan a tura ta ta je ta fada matsala. Ta ce na tuba ya Rasulullahi, a sha zama lafiya. Ita ko dama sai da Sauda tunda ta ga ta tsufa, ta ce ya Rasulullah, ni yanzu so nake dai mutu ina matarka. In na mutu ina matarka a lahira in tashi a cikin matanka, kwanan ma gaba ɗaya na ba da shi ga sai da Aisha. Ba mutum hanci ba ne, haka Allah ya shirya. Ta ce na ba da kwanan gaba ɗaya. To wannan abinda sai da Ummu Salama kenan, ta ce ina tuba, ta tuba zuwa ga Allah. Abinda ta faɗa kenan. Ta ce atubu ila Allah min azaka, ina tuba kada cutar da kai ya Rasulullah. Summa innahunna da'auna Fadima. To daga sai ga wannan kafar bata ci ba, sai suka koma ta kan sai da Fadima din. Shine abin da Shehul Islam ya kawo a cikin tafsirin shi, kuma mai taqiqin ya fito da hadisi. Sai suka sake kira sai da Fadima ƴar manzon Allah, suka aika ta zuwa ga manzon Allah, tana cewa matanka suna yi maka wannan magana. Sai manzon Allah ya ce ya ƴata, ya ƴata, ba kya san abin da nake so ne? Ta ce wallahi ina so ya Rasulullahi. Sai ta koma sai ta ga musu, ce abin da babana ya ce, ya ce ba na san abin da yake so na ce da su.
Wannan sai suka ce irji'i ilai, da Allah ki sake wata, wallahi ba zan sake komawa.
Allah saka alheri. Alaihi salatu
Ba zan sake komawa. Eh, ta ce ba zan sake komawa. To lamarin sai da Aisha, Aisha tun Nabi, shatun Nabi ma ai ba wace yake cewa eh na Aisha ke matar manzon Allah. Kaji shine abin da sai da Fatima ta ce ta ba za ta sake komawa ba. Fa arsalna Zainaba, sai suka tura matarsa Zainab binti Jahsh, mai aure a sama, wanda aka daura aure a sama. Da suka aika cikin da ana ganin kamar tana ɗan takarar matsayi da sai da Aisha ɗin, sai suka ɗauko ta, sai suka aika ta gurin manzon Allah. Ta zo gurin manzon Allah, fa agalazat, ta zo ta farfaɗo da maganganu da aka faɗa a jiya, ta faɗa duk abin da za ta faɗa, ta ce mata suna ta magana akan yar Abi Quhafa ɗin nan. Ta zo da ɗaga murya, ta zo da ɗaga murya. An gane ɗaga murya ai. Yawa, da ba ita bace sai a ce tebu yayi, to amma ba za a faɗa ba.
No.
Yawa, dan ku gane akai haka. Saboda haka ta zo da murya, ta ɗaga murya sosai. Hatta ta dawala Aisha ta samu maganganu na marasa daɗi ga sai da Aisha ta gaigaya mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai nufe shi da cewa komai ba. Har sai da ya ƙarshe ne sai da Aisha ita ma ta faɗa abin da za ta faɗa, sai ce wannan ita ce ‘yar Abubakar. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari dangane da masu nazarin ilimi a cikin Kitabul Hibati, littafin nan na falalar kyauta da matsayinta, babin nan na wanda ya ba da kyauta ga masoyinsa ya kintaci lokacin da yake gurin matar da ya fi so, hadisin 2581. Amma a cikin littafin Sahih Muslim ya kasha cikin littafin falalar abokantaka, babin nan na falalar sai da Aisha kanta, hadisin 4472. A lafazin Imam Muslim, abin da manzon Allah ya ce, ya ke ƴata, kina san abin da nake so? Ta ce eh. Sai ya ce to ki so wannan. Wace ce? Sai da Aisha ke.
No.
Ki so sai da Aisha. Wannan ya riga ya gabata tun a darasin wannan tafsiri, darasi na 12. To wannan kenan. Wa yawman ba su haƙura ba fa. To yana tare, zamantakewa ce ta halayyar ɗan adam. Wata rana mun da cikin tafsirin kenan.
No.
Wata rana sai suka sake na kunne mai ƙirar abubuwa, sai annabi ya kira shi ya ce ka je ka yi min zobe zabba guda 9. Daga shi makerin sai manzon Allah ya ce ka je ka yi min zobe iri ɗaya guda 9. Da aka yi zoben guda 9, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wacce ya shiga gurinta, wannan kuma hikimar zama ce. Hikimar zama ce a yi mu'amala da mutane a gwargwadon matsayinsu. Idan abu ya bayyana sai a karɓa da haƙuri. Duk da yake su mataye suna da al'ada, hali nake nufi ba al'ada wacce ba. Duk matsayin miji suna kallon sa, wasu suna kallon sa a kamar munafiki munafiki. Galibi in dai ya haɗa 2, 3, 4, da abin da zai faɗa gani za su yi kamar ƙulle-ƙulle ne. To ai Allah ne ya ce a haɗa bayan da za a yi. Inda so samun ne ku a gare ku a yi ɗaya daga ɗaya shikenan sai kabari. Idan Allah ya kaddara ɗaya ce daga ita sai a kabari shikenan. Amma dai a aljanna akwai hurul ini. Can ma da yake dai wanda za ana mafi su dure min gilla. Hikimar Allah a lahira ya cire duk wani hikimi. Babu gaba, babu tsurku, babu gulma, babu munafunci. Amma ba dan haka ba, matar da take kin ai mata kishiya 1, 2, 3, aka ce ƙaramin ɗan aljanna yana da mata hurul ini 70,000, to da wace za a ji? To Allah ya sa a can ba gaba. Kuma haka yake. Akwai wata an ce shi ma wanda ya ce ai kishiyar baya son ta.
Allah.
Kaga tauhidi ta karanta. Amma wannan bata ba ta dama ta ki kishiya ba. Ka san wani ta faɗa kuwa?
Allah.
Allah ne ya halatta a Ayi ɗaya biyu fanki ma tsabala kuma min nisa'i masana wasu lasa wa ruba. Ce kaga ni ma malama ce. Ka zo ka ce ai mun kisha, shi wanda ya haramta ma shi ma baya santa. To ai shi kuma baya masa itiradi. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Abinda Allah ya hukunta haka za a yi. Shi Allah da abin da ya hukunta taslimi ne kawai. Wanda Allah wa zai kashe ma ubanka, wa zai kashe ma uwarka? Idan kai alwala za ka yi sallar gawa, in ka tsaya ba za ka yi babanka sallar gawa ko babanka, sai ka yi Allah kirari. Alhamdulillahi allazi amata wa ahya, walhamdulillahi allazi yuhyil mauta. Abinda kake faɗa, na gode wa Allah da ya kashe ubana, godiya nake, godiya nake. Ba Allah ba ko ƙarfin ka mutum ya bai kashe ma babanka, ko ya ce ka gode sai dai ka faɗa da baki, amma zuciyarka tana Allah ya isa. Amma shi Allah kirari ne. Bisa in Allah ya hukunci ba a ja, ba a ja. Allah ba mu sallama masa. Saboda haka da yasa aka yi wannan zabba, duk wanda ya shiga ɗakinta ranar kwananta sai ya bata, sai ya ce aktume hadha sirra, wannan sirri na ne daga ni sai ke. Kowace bata san an ba kowace ba, ga kowace an bata, kaga za a yi ranar taro. An gane yayi. A ƙarshe da aka yi ranar taron da ya saboda lokaci nake kalla, manzo Allah ya ce kake gaya wa kowa wannan abin da muka baki, wannan al'amari ne babba, ki ɓoye shi. Sai ta ce ta yarda. Saboda haka lokacin da suka takura dole sai an yi wannan fito na fito, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wacce duk wacce take wadda na ba zobe ita ce ta fi soyuwa a gare ni. To a lokacin da su suna jira a fito rana ɗaya kowace ta nuna matsayi, sai kuma bayan an fito ɗin kowace sai ga zoben a hannunta. Kaga shikenan dai har ba a gane ba. Eh, to shine abin da muka karanta a cikin wancan aya da malam ya maimaita. Mun karkare abubuwan da aka yi magana a cikin wannan period da tafsiri. Sai aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
To a gidan manzon Allah ake, an ji zamantakewar da aka yi da wanda suka yi magana akan maganar Mariya Ibniya, da wanda suka yi magana akan Sayyida Zainab binti Jahash, da wanda kuma suka yi magana akan Sayyida Aisha din gaba ɗayansu iyalan gidan manzon Allah ne, kuma dukkaninsu yardaddin Allah ne, Allah ya karɓi su yan aljanna ne, saboda iyalan annabi ne, sun sami yardar Allah. To a nan sai Allah ya shigo mana da mu kuma yaya zami da iyalanmu. Su can farko ta sha, to saura kai, saura ni, saura mu. To me Allah zai gaya mana dangane da iyalanmu? Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, ku anfusakum, ku tsame kawunan ku. Fi'ili ne amri, wato fi'ili amri na mutum ɗaya ƙi, ƙafin bilkisara shine ƙi, fi'ili amri ne. Ƙina azaban nar kenan. Wannan sai aka yi umarnin mutane da yawa, wawul alwawu wawul jama'ati. Sai Allah ya ce ku anfusakum, ku tsare kawunanku wa ahlikum da iyalanku. Menene za ku tsare? Naran, daga shiga wuta. Duk yanda za a yi mutum da iyalansa, matansa, ‘ya'yansa, waɗanda suka zo ƙarƙashinsa, to yana da babban aiki. Ka yi iya bakin ƙoƙarin. A hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Duk kowa an ba shi kiwo, Kuma kowa abin tambaya ne. Yin aure da haife-haife ba illa ba ne a cikin addinin musulunci. Matsalar da kai aure-auren, ke haife-haifen, a wani tarbiyya ka ɗora su? Ciyarwarsu fa, da shayarwarsu fa, da tufatarwarsu fa, da koya musu addini fa, da kyakkyawar tarbiyya yana kan mahaifi. Idan ya zama na mutum ya ce ai aure sunan maza ne kawai, aure aure aure, kuma ya zo ya dinga haihuwa ya fitar da matsaloli kawai, suka zama 'ya'yan tasha, 'ya'yan daba da makamanta, to wannan baka taimaki addinin Allah ba. Maza Allah ba zai alfahari da kai ba. Saboda haka idan ma ba za ka iya auren gaba ɗaya ba ma an ce ka hakura, kai ta azumi ko da Ramadana ko ba da Ramadana, ka hakura, saboda ba ka da iko. Ai wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ba yadda za mutum ya wato tawakkalin kuda, ya san yana cikin matsaloli amma sai ya ce ya haɗa mata biyu, uku, huɗu. To wannan shari'a ba za ta yarda da wannan ba. Kowane abu na musulunci a tsare yake, kada mutum ya ce ya yi wa kansa tawakkuli. Saboda haka musamman tarbiyya, Allah ya ba mu ikon tarbiyyantar da zuriyoyi. Yawa, gwargwadon iko shine abin da Allah ya ce kwan kusa ku.
Kenan ba hujja ba ce cewa duk bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci.
Eh, ba zai, sai dai wani daɗi. Haka ne faɗa. Yawa. Tunda ai shi aure dama an ce sai mutum ya mallaki alal aƙalli dai sadaki misali, da gurin zama, da sutura, da abinci. To idan mutum ya auna duk babu, to kaga ba zai yi kenan. Yawa, mutum ya auna ya ga babu, to kaga ba zai ba in ya jefa kansa a cikin ganganci. Yawa, ya jefa kansa a cikin ganganci, saboda ba ita za ta nemo ta baka ba. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Me Allah ya ce? Bima fadala Allahu ba'dahum 'ala ba'din. Ga gaban can da nake so a karanta. Wa bima anfaqu, da Allah yake ga mutane ana wawul jama'a ne kuma jam'i ne na muzakkarai. Wa bima anfaqu, abin da yasa mazan suka fi mata, wa bima anfaqu, saboda abin da suke ciyarwa min amwalihim, daga dukiyarsu. Ba ta yi wa bima anfaqna ba. Kaka zama mijin hajiya, ka je kai tare a gidanta, gidanta ne, motar ta ce, komai nata ne, ita take ciyar da kai, ka shayar da kai, kuma ta zo kan ƙofar gidan kaga abokinta na gurin aiki, abokin aiki ya zo, sai ta ni ba na son kaza a gidan wa? Ba ka son kaza a gidan wa? Ba ka da bawa, saboda ba kai kake ciyowa ba. Kuma wasu matacciyar zuciya ce da su, sai su fake da sunnar annabi kuma ƙarya suke. Sun ga hajiya mijinta ya mutu ya bar mata kuɗi da wa, sai su rabo sunna sunna sunna, ba gaskiya yake ba. Da ya tatake ta sai ya gudu. Saboda haka su namiji shi ke ciyarwa, yake shayarwa, duk wanda ya kuma za shi sai dai matar ta ciyar da shi, to duk abin da ya gani shi ya ja. Saboda haka cewar bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci, gaskiya ne, Allah shi ke ciyarwa, amma ɗan adam ci aka yi tashi ya nema. Hatta sai da Maryam, Nana Maryam da za mu magana ta nan gaba. Ka san lokacin da shi Allah ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati. Yanzu Allah da ya sa kufe kuni ta ɗau ciki, amma sai da aka ce hatta wannan kututturan dabino, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, sai kin girgiza. Allah ba zai iya sa dabinan ya ƴaƴa ya zubo ba? Zai iya, amma sai aka ce a tashi ke ma, wato fasarar Allah ya ce tashi in taimake ka, tashi in taimake ka kenan. Shine abin da shari'a take kalla. Kada mutum ya zauna ya ce Allah zai kawo. Eh? Ai sai na Umar ya samu wasu a masallaci suna ta cewa Allah ya kawo kuɗi, Allahumma da kuɗi emergency nan, ya kore su. Ya kwa kuna addu'a, Allah ya ba ruwan kuɗi. Dan kuɗin da ake nema ya kore su. To Allah ya halin dai muna cikin, mun san muna cikin kabila, muna cikin yanki wanda da yawa irin wannan tawakulin yana jefa al'umma cikin wahala. Shi arziki yana bin sababi ne. Yanzu da ruwan damuna zai sauka, Alaramma yana da gona hekta 5, ba ma guje yana da gona hekta 5, tunda sababi ne.
Sai alaramma ya je gonarsa tun da saukar ruwan damina. Tilawa yake ta yi da takara, ba abin da yi. Ba haro, ba taki, ba noma, firi babu, maimai babu, huɗa babu. Kawai zabga karatun Qur'ani yake. Da Allah mai yi Qur'ani babu. Shi kuma ma guje ba ruwansa. Ya je haro ya kawo taki ya waye. Tsakanin alaramma da ba ma guje ba, Allah zai ba abinci. Ba ma guje. Ba ma guje Allah zai ba abinci.
Na'am.
Eh? Kai dan Borno? Ko ba ka kisa dan Borno ne? An dawo daga Lagos sai da shanu ko? Na ba ku wannan kisa. Sai yan baki suka tare, dama ko wani warware a ciki da kuma wulati. Saboda haka shi warware sai fara lela bai kwaran lela bai wure lela ta shi ta yi wasai. Wala abudu rabb hadha albayt. Sai ya shiga cikin hadisi to ne lafi kin yi naki gaba. To bayan kayan addu'a, ai na kai muku akwai iza waƙa, akwai iza kafa, akwai iza baka, akwai iza haka. Wanda duk ya rayu a zawuyan nan ya san waɗannan iza iza ɗin.
Gaskiya ne.
Shi za alhamdulillah ga matasan mu nan galibin su ƴan kasuwa masu aiki masu kaza sun san nema. To Allah ya kawo. Mu taɓa ɗaure gindin mutum a nan mace in ka yi karatu kawai ka samu komai ba. Wallahi za a yi mata ba maguji na alaramma.
Gaskiya ne.
Ba maguje ya arziki kana kallo bayan da za ka lalle bayan ka yi addu'a to ka tafi nema kuma. Da manzo Allah ya ce law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkuli. Da za ku yi dogaro ga Allah, kada wani ya ja wani hadisin bai fahimce shi ba ne. Ana ce law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi, da za ku yi dogaro tsantsa ga Allah, tsantsan dogaro, la razaqakum, wallahi Allah sai ya azurta ku kama yarzuqu tsaira, kamar yadda yake azurta tsuntsu. Sai manzo Allah ce tagadu khimasa wata ruhu bitana. Shi tsuntsun da manzo Allah ya ce Allah yana azurta shi, ai annabi ya kure ka. Ta ya tagadu tsuntsun, baka fa tsuntsun ba ko ba. Ba tashi yake daga shekarsa ba. To kai ma in kai addu'a sai ka tashi ka tafi nema. Wata ruhu bitanan, kaga yana tashi kenan. Amma in ya tsaya a shekarsa, ai shi kenan ba za a bashi ba. To kai ma in kai addu'a sai ka tashi ka nema. Eh, sai ka tashi ka nema. Ko nema ko noma. Eh, to wannan dai shine ala ya hali ko busa kuma ahlikum nar. Ku tsare kawunanku da iyalanku daga shiga wuta. Wa qudu hannasu, wa qudu hannasu, wa qudu suna ne ba. Wadin ba na da ba ne. Wa qudu makamashi, wuqudu rurawa. Wa qudu hannasu makamashin wutar mutane ne kafirai, wal hijara da duwatsu. Ku anfusakum, ku tsere kawunanku daga wannan. Ƙila ya Rasulallah, sai aka tambayi manzo Allah, ya Rasulullah, ya za a yi mu tsare iyalanmu daga shiga wuta da kaman yaya? Ƙala sai ya ce bi an taqulu, ku ce ya ahlahu, ya iyalaina, ‘ya'yana, matana, salatukum, ku tsaya ku kiyaye sallah. Ka ɗora su akan sallah, ku ce azumi, ku ce zakka, ku ce ciyar da miskinai, ku ce ciyar da mara, wato ɗabi'u na kirki ake so mutum ya tadribin iyalansa akai, da girmama al'umma, da girmama halittar Allah, da neman na kai, da tawadu, da duk abin da yake tarbiyya ce. Haka Sa'alib ya kawo a cikin tafsirinsa faɗin Allah ya yi wanda zina amanu wa musakum alaikum nar har zuwa ƙarshen aya, ma'anarsa lallai ku zama kun tsare kanku daga shiga wuta da ku da iyalanku, da yi musu umarni na jin tsoron Allah da ɗauka akan bin Allah. Shine wato rahimallahu rajulan, manzon Allah ya ce Allah ya ji kan mutumin da ƙala yake ga iyalansa, ya ahlahu, ya ku iyalaina, salatakum, ku tsaya da sallah, ku tsaya da azumi fa. Babu lokacin da za a kai addini a ce an daina sallah. Babu wani addini cikakke a ce an daina sallah. Wajibi ne iyaye su tsaya ga 'ya'yansu su kula da su, suna yin sallah ko ba sa sallah. In azumin nan ya kama baligansu suna yin azumi ko ba sa azumi. Haka cikin zakka, haka taimaka miskinai da dukkanin abin da zai zama ɗabi'a. Kuma alƙawari Allah ya ɗauka.
Yana nan cikin suratu Taha. Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah, kai ma ka daure da yinta. La nas'aluka rizqa, mu rizqan, mu ba za mu tambaye ka kawo mana da naira dubu kaza ba, mu bu ƙarfin nan. Nahnu narzuquka, mu za mu azurta ka, wal aqibatu littaqwa, ƙarshen kyakkyawa daga tsoron Allah. Allah ya saka wa Shoman Tijani bin Usman ya zo fassarar wannan aya, na ji a kaset, na ji a kaset da mu rayu da Shoman Tijani a rayuwa. Dan yau Shoman Tijani shekararsa 54 da wafati. In ka tafi Arabiya ma za ta kai wajen 55 da rabi ko da makamancin shida. Saboda haka yake fasara a cikin wannan fassara ta wannan aya, ya ce wallahi duk mutumin da ya tsaya da sallah, ya ɗora iyalansa akan sallah a kiyaye ta, to Allah sai ya cika masa alƙawarinsa shi. Nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Nahnu narzuquka. Saboda haka shine wa amur ahlaka bi wannan ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran alaiha mala'ikatu. Wutan nan fa da muke baku tsoro da ita, akwai mala'iku wanda suke kulawa da ita guda 19 za ta zo. Wannan mala'ikun nan 19, alaiha 19, alaiha 19 za mu bayanin ta a nan gaba in ji Shehul Islami in mun zo cikin suratul Muddassir. Yilazun ƙarfafa ne masu ƙarfin hali, shidadun masu ƙarfin jiki wajen danka. La ya suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah abin da Allah ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata duk abin da Allah ya umarce su. Shi mala'ika babu magana dan ya danki wanda zai wa azaba kace dan Allah bari, zai ce ma Allah yake yi wa aiki. Shi ba jin magiya. A cikin hawaye wacce ba ta jin magiya ko zai sha duka ɗaurin ciki kafa har wuya. A cikin hawaye wacce ba ta jin magiya, wata wasu kasida ce. To su mala'iku ba sa jin magiya. A yau ko wani mawaƙi da ƙasar Hausa ya yi wa wani babade kirari irin wannan, ya ce ya ɗau gora zai buga, ka ce dan Allah bari, ita kai man zage su kai. To ya yi tashbihi ne da wannan. Saboda haka mala'ikatu ghilazun, masu kaushin hali, haka Allah ya yi su, kuma biyan su Allah yake. Na san ita gwamnati ko ta duniya, likita tausayi ne, ya haƙuri ka kusan warkewa, ba za a warke. Soja kare da yawa yake, kuma dan an tashi salari duk biyan sa zai. Ƙa'idar gwamnati kenan. Yau ƙa'idar gwamnati kenan. To mala'ikun sun yi ne lokacin da maza Allah ya yi Isra'i da Mi'raji, ba ya ga mala'ikun wuta ba, bai taɓa dariya ba, murtum yake. Jibril ya wuce da manzon Allah ta gaban sa, ya ci magani, ya ɗaure wa annabi suka Jibril ya ce kai, wannan Muhammadu Rasulullahi ne, saki ranka, saki ranka. Saboda haka irin wannan an saka Allah ya saki lazu shidadu, masu ƙarfi ne na hali, masu ƙarfin jiki ne. Za su na zama amuru wa qalu ma amuru. Nan za a tashi shine al mala'ikatu laysa fihim mukhalafatu, ba sa saba Allah, li'annahu laysa fihim nafsu, domin ba su da nafsu da take halaka su. La akala, ba sa ci, wala shurba, ba sa sha, wala shahawata, ba sha'awa. Idan wani ma'aikaci yana da zafin hali, in aka so kama shi, aka kama shi ta mace. To su ba halittar musu, ba su da mata. Mala'ika ba ruwansu da magana wata mace, kawai aikin Allah kurin suke. Yau ba wani magana ba su cin hanci a tura shi gurin ofis da wata mai kyau haka zai ce ai kaza. Yan fashi sun zo gidan wani mutum za su yi masa ƙwace, su daddake shi, sun rufe shi, suka matansa suka lulluɓe shi da kayan gwanjo. Gashi kuma yana da hali. Saboda haka suka duba suka duba ba su gan shi ba. Da ƙarshe dai amaryarsa ce ta kashe wutar ma, sai ta dubi shugaban wannan yan fashi, ta ce I like you, I love you. Sai saranda, ce kina so na kaza kaza. To shikenan ya karɓi lamba suka tafi. To bayan kuma ya fito, wanda za ka ke ya ma za ki sake to kai da wancan nan ba kai shiga za su yi ba. A yanzu ba ai yanzu ta cice shi. To abin da Allah ya faɗa a nan cewar ba su da sha'awa su mala'iku, Ba magana ka tura mutum ka bashi cin hanci da mace. Dama abin da ake kama mutum a cin hanci a kansa ai abu biyu ne. Daga kuɗi sai mata. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. To ƙyale wal banina wal qanatir al muqantara zaka tafi. Ko a office abin da yake kawo matsala, in mutum an bashi kuɗin ya ƙi karɓa, sai a tura shi da kyakkyawa, sai a tura masa kyakkyawa, ke masa fari, ke masa fari, ya aka ne yanzu da zai ga kasa manya a gurin irin wannan. To su Allah ya ce su mala'iku ba haka ba ne, suka fara dukan mutum ba magana cewa zai tura musu, dama ba za su. Allah ya kare mu. Za mu tsaya a nan yan uwa saboda lokaci. Da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, da muka kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ba mu tarbiyya ta sunnar Manzon Allah. Duk waɗanda suke zuwa wannan karatuttuka daga duk inda suke, Allah ya saka kowa da alheri. Kuma waɗanda suke sauraron mu na kusa da nesa da na ƙasashen duniya da ake ishtiraki da su cikin wannan haɗuwa, Allah ya saka kowa da alheri. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.